Can, okay. Yanzu ana ji na sosai?
Muna jin ka, Bamaguje.
Eh, ana ji.
Okay. Cani shi ko da yaushe waton akwai abubuwan da nake son gaba ɗaya mu da sauran 'yan ƙasa su fahimta na cewa ita rayuwar duniya ana yaƙin mutum ne a psychology. Ku lura da da sun yi ba da ƙarfi a wurin harkar yawan musulmai da su gani cewa waton al'ummar Hausa tana da musulmai da dama, sun ba da ƙarfi a can. To da suka ga cewa kuma an taso yanzu, sai suka ɗan canza kuma tafiya direction na cewa su raba ƙwara biyu. Menene raba ƙwara biyu? Ya zamanto suna da adadin mutane a wajen musulmai kuma suna da adadin mutane a wurin kiristoci. Don me? Saboda su a wurin su abubuwa ne strategically. Menene strategy? Waton yadda za ni in yi control ɗin mutane. In kun lura da cewa inda yanzu wato 'yan ƙasa gaba ɗaya za su fahimci matsalar, in za a yi tackling ɗinta gaba ɗaya 'yan ƙasa sai an aje addini gaba ɗayansa. Sai an aje magana addini, ba za a iya tackling ɗin wanga issue ɗin ba. 'Yan ƙasa da sauran Hausawa mu ya zamanto an yi solving ɗin problem sai an aje magana addini gaba ɗaya. Saboda wannan shine lobby ɗinsu inda suke shan ruwa da shi. In kai calculation gaba ɗaya, waton waɗanda ya zamanto shugabannin da ake cewa na musulunci ne su ne suka raba shugabannin da akwai na kiristanci mafi su ne. To idan ana son a yi dropping ɗin waga matsalar, a yi tackling ɗinta gaba ɗaya, duk wani yare da a cikin ƙasar nan sai ya aje magana addini kwata-kwata ya aje shi. Ina ne za a yi tackling matsalar? Kawai a mai da matsala akan kowa ƙabilarsa. Menene kowa ƙabilarsa? Identity. Na cewa idan network ɗin matsala ce ta network, in matsala ta samu a nan, to an san inda matsalar protocol ɗin matsalar ta samu. An san inda IP address ya ba da matsala, an san inda wata kwamfuta ce take da matsala. To su kuma duk abin da za a cewa zai general unique ne na network ba za su yi ta shi. To saboda haka shi yasa ka ga cewa sun karanci gaba ɗaya ƙabilun ƙasar nan. Menene karatu a psychology? Sun karanci cewa gaba ɗaya ƙabilun ƙasar nan in dai yana cikin gurgura biyu ba zai wuce ba. In yau aka ce an ba addinin musulunci gaba ɗaya za su koma gargajiya. Za su ɗauko wannan ƙungiyar tasu ta abin ganin ta Fulaku su aja ta a matsayin ita ce kima, ko kuma za su bi wasu addinan gargajiya su shiga da gudu. Duk inda suka ga an daɗe wani manfas wanda zai sa mutane su sami confusion a psychology, to za su ƙoƙari su daɗe wannan hanya. Shi yasa ka ga yanzu babban matsalar da ake ciki gaba ɗaya ƙabilun gaba ɗaya sun karanci ƙabilun gaba ɗaya tun daga Hausawa da sauran ƙabilu na cewa ina ne ya fi masu ciwo, ina ne ya fi masu in an ka taɓa za su yi sanyi, za su yi. To suka gano cewa da addinin musulunci da addinin kiristanci. To yau babu wani solution sai gaba ɗaya ƙabilun ƙasar nan sun ce mu gaba ɗaya matsalar mu ba ta addinin kiristanci ba ce, gaba ɗaya matsalar mu ba ta addinin musulunci ba ce, ka ɓaci Yesu ma assalama, ka ɓaci addinin musulunci ma assalama, mu ma mu da case da kai. To idan an kai wannan daga nan, to sai ya zama to an samu solution ƙwara guda tal. Solution ƙwara guda tal. Saboda waɗanga fa jigajigai ne suke amfani da su. Duk wani fada da za su tada ba, ba za su yi tada shi akan kabilanci ba. Saboda ni ba su yadda ma a yi magana kabilanci. Saboda yin magana kabilanci su a wurin su tashin hankali ne. Tona asiri ne. Kabilanci IP address ne na kwamfuta wanda yana iya samar da solution cikin ɗan lokaci. Amma shi kuma magana fa addini yana da wahala a samu solution cikin ɗan lokaci. Duk kace za ka sa addini a cikin tafiya. Saboda addinin musulunci duk ƙabilun ƙasar ya ɗauke su. Addinin kiristanci duk gaba ɗaya ƙabilun ƙasar ya ɗauke su. In ka ce za ka yi solution a harkar addini ba za ka iya ba. Kuma ko da yaushe mafi yawanci za su samu damar sa confusion. Confusion ɗin me yasa ka ga har yanzu 'yan ƙasa suna cikin confusion? Saboda suna cikin system ƙwara biyu. Ko dai suna addinin musulunci ko suna kiristanci. To babu wata mafita na cewa dole ne gaba ɗaya ƙabilun ƙasar nan da musulman ƙasar nan su aje magana addini, duk abin da za a yi ma addinin nan guda biyu, wato ƙabilun nan su yi watsi, saboda ba wannan addinin ba ne ke cutar da su, ba shi ba ne, ba musuluncin ba ne ke cutar da 'yan ƙasa, ba.
Kiristancin bane ka cutar da 'yan ƙasa, la, ɗaukarsa shine ginshiƙin rayuwarsu, da shi ne identity ɗinsu, shi ne ke cutar da su. To gaba ɗaya ƙabilun ƙasar da al'ummar Hausawa, in ana son a gyara matsalar, sai gaba ɗaya ƙabilun ƙasa sun ce wato addinin Kiristanci ba shine number one ba a wurinsu. Sai gaba ɗaya wato ƙabilun ƙasar nan waɗanda musulmi sun ce addinin Musulunci ba shine number one ba, don ne nan ne mafaka da suke amfani da ita, nan ne ideology da strategy wanda yake da ƙarfi a duniya. Ba abin da kai aƙida ƙarfi a duniya, in ka so in baka so ba. Ba abin da ake cin yaƙi a tarihin duniya da ɗan adam da ake cin yaƙin ɗan adam da shi kamar cewa irin wada kamar addini. Ka je ka karanci littafin da cewa wato ya za a yi a maida wato black people zaman to kiristoci. Lokacin da marubucin rubuta shi, ka je ka karanci wannan littafin, ya aka maida wato 'yan Afirka zaman to kiristoci, ba dan komi ba, saboda ita aƙida mutum yana mutuwa a kanta. Kirista ɗan ƙasa yana iya mutuwa a kan aƙidar ta kiristoci. Duk lokaci a yanzu in ka lura cewa in mun so in ba mu so ba, gaba ɗaya triangle da an mai da shi akan addini, in mun yadda in ba mu yadda ba, mai da shi akan addini wato yana da wahala, wato an ƙara ba su dama ta baza capacity na strategy na ɗinsu. Saboda ni suna ɗaya da shugabannin gaba ɗaya, in ka kai calculation ɗin shugabannin kiristoci, suna tana yawa su ɗauki percentage, ina ganin su ɗauki 80% in ka da in baka yadda ba. In ka je ka ɗauki shugabannin Musulunci, sun ɗauki 80% in ka da in baka yadda ba. Saboda haka a nan 'yan ƙasa su canza strategy. In ne strategy ɗin kwara guda ne gaba ɗaya, duk wani ɗan ƙasa da a ƙasar nan yana son ya samu zaman lafiya, wato a ɓace duk kiristancin duniyan gaba shi da masu dan ba shi kawo Yesu ba, ba shi ya kawo addinin Musulunci ba, gaba ɗaya an sassamin kai daga baya. To saboda haka mu aje shi, ba shi bane number one. Me yasa zama shi? Saboda shi ake amfani da mu ana gorka mu. Yanzu duk abin da za su yi, ba za su yadda a ɗauki kabilanci ba, saboda kabilanci za a gane su cikin lokaci, kuma kabilanci ba su cilla. Saboda yau an ka ce an ɗauki harkar kabilanci, to za a ci sauƙi, saboda shi kabilanci, kamar na faɗa a can baya, IP address ne. Masu harkar network sun san abin da ke faɗi. Menene abin da ke faɗi? Na cewa duk lokacin da aka ce kwamfuta wata wani wuri tana da matsala, a san inda za a gane. To kabilanci ɗaya ke sa a gano ina matsala take, shi kaɗai ke sa a gano wane ne ke laifi. To shi za ka ga duk wani abin aka yi a magana arewa, sai ka ce Bahaushe. Don me? Saboda ba su son a ce kowa kabilar sa da ba arewa da arewa. Don me an kawo ta? Ita ma lokaci aka kawo ba don komi ba, don a yi control duk sauran kabilun suke arewa. Ana ba mu tsoro yanzu na cewa idan ku gaba ɗaya ta yi ƙarfi, za ta an shi a siyasa. Su ba san tsoro ta yi ƙarfi. Mu dole ne in muna so mu yanke wani abu arewa, a ƙara mu kudu ƙarfi, domin nan ne za a haifar da identity. Amma idan muka ce kuma ba za mu yadda ba, ana cewa muna yadda da sunan arewa, daga nan kuma an samu wani strategy na biyu wanda kalmar arewa unique ce. To kenan mun kuma muna competition da ƴan uwanmu waɗanda ƴan asalin ƙasa ne a kudu. To daga nan ma matsalar ba za su sake ba. Su ma yan kudu an cuce su da wannan abu ba. Su ma duk wani waɗan ƙabila da ke arewaci ba sun wannan wasu strategy ya yi nasara, sai dai gaba ɗaya 'yan ƙasa a tashi a ɗin wani strategy. Don ana magana fa siyasa geographically ake magana arewa aka kawai magana kudu. 'Yan kudu ma sun yi imani da haka. Duk wani da ka gani mai wayayye ko mai ilimi a kudu, wannan ideology an riga an gina mai shi a cikin kwakwalwarsa, ba zai fita ba in dai ba ya aje shi ba, na cewa ana magana 'yan ƙasa ne. To wannan shi kaɗai zai sa a ci nasara. Na ganin da masu ilimin su da professor waɗanda an kudu suna ɗauka a layin fa siyasa, ba kuma magana kabilanci suke ba, a magana kawai ya kudu za ta yi ci nasara, ba magana 'yan ƙasa suke ba gaba ɗaya za a shi ƙasa a gyara ta, ba ki bane. Ka je ka karanci gaba ɗaya duk 'yan siyasa da a kudu, ideology su ba magana cewa yau 'yan ƙasa su haɗa kansu ba ne a shi ƙasar nan a gyara ta, magana ya za su gyara yankin kudu, ya za su gyara raya yankin kudu, shi ne kawai aka ba. To in an ka ce an raba ka a geographically, a matsayin kuna 'yan uwa gaba ɗaya, 'yan yare a asalin ƙasa, an yi ƙoƙari ba ku da wani power da za ku haɗa kanku ko wani aiki wala ku. To wanda ke wannan aikin shi dole ne ya zama to ya ƙara ƙwarewa a wannan strategy. Saboda haka abin da ke kira, dan an ka zo a wurin siyasa, magana cewa 'Yan ƙasa a fili a yi magana, ba geography a fili a yi magana ba. Domin in an ka ce ana magana yanki, to ina ganin shekara 100 nan gaba ba za mu samu haɗa kanmu. Amma an ka ce ƙabilun ƙasa gaba ɗaya a zo a haɗe a yadda tafiya ƙwara guda, to nan kowa zai gano cewa ina IP address ɗin take. An ka zo magana addini, ƙabilun ƙasar nan gaba ɗayansu, ina ce ƙabilun ƙasa, duk kowace ƙabila nake magana, banda wato ƙabilun Fulani, ina magana kowace ƙabila kenan, to su aje komi su yi watsi da magana addini, dan addinin da ake ta yi har yanzu bai gyara masu ƙasar ba, kuma wallahi ba zai gyara masu, saboda shi ana amfani da shi ne domin a sha jami'a. Da in ka lura, me yasa zan ce maka Iran akwai Kiristoci a kusan kabilu, amma an ka zo geographically aji bambancin suke gaba ɗaya su faɗa da ƙasashen da suke faɗa su gaba ɗaya lokaci guda. Ko ku fahimta ba, ka fahimce ni ko ku gane ba. To saboda haka akwai lokacin shi strategy in kana so manyan shi sa gana a psychology, duk mutumin da mu yan kabilun ƙasa emotion ya yi mana yawa, duk mutumin da ke shi kuma emotional ne, ana saurin control ɗinsa. Menene emotional? Mutumin da zaka faɗa mai magana mai daɗi kai control ɗinsa, to wanga shine emotional. Wanda ka san mace yake, duk wanda zaka fanna mata rai, duk wanda zaka yi mata kace wallahi ke haɗu, wallahi kwalliyar nan ta yi kyau, ba wanda ta kai ki, ƙarya kake mata. Amma saboda ita mace emotional ce, waton cell ɗin electricity ɗinta yana absorbing ɗin yabo. Duk wanda za a cuce ta, a zalunce ta, ko da ta nuna waje bata ta ji haushi, amma can cikin zuciyarta emotionally ana control ɗinta. To saboda haka in muna so sai mun bar emotional, mu kabilun ƙasa gaba ɗaya. Ni za mu kwantar da hankali, za mu yi mu gano menene ake haɗawa na strategy. Su ba emotional people ba ne, su mutane ne strategically. Shi mutum kuma shi strategically ba wai ana magana gaskiya ba ko ƙarya. Shi strategy ba gaskiya ba ne ko ƙarya, a'a, ya za a winning ɗin game ɗin shine strategy. Duk mutumin da aka ce wanga strategy mutum ne, ba wai magana ko gaskiya ba ne, ko mutumin ƙwarai ne, ko mutumin banza ne, ko shi mutum ne dan game ne, ya zai yi winning. Shi kuma Allah wasu lokuta ko kana da gaskiya ko ba ka da gaskiya, in dai ka iya tsara abubuwa, ana maka talala a baka lokaci. To in muna so kabilun ƙasar nan a gyara ƙasar nan, ba matsala ba ce ta addini. Addini baya iya gyara mana matsalar mu. Abin da zai gyara matsalar mu na cewa wannan ƙasar tamu ce kwara guda ma ba da ko ina sai ita. Duk da mun ka jiha mun ka yadda addini, mun ka yadda geographical siyasa, to za a yi nasara. In dai na muku alƙawari, ku je ku rubuta, in dai ana geographical siyasa a matsayin kabilun ƙasar nan, ana kuma harkokin addini a matsayin kabilun ƙasar nan, to ku rubuta, magana cewa mu ita cikin wanga trap ɗin na strategy gaskiya ba zai yi ba. Yana dan ba da shawara, waɗanga abubuwa guda biyu ne da nake ganin cewa kabilun ƙasar nan ba za su samu yanci ba su san yadda su. Sai kabilun ƙasar nan na yan kudu da na arewa gaba ɗaya sun yi da cewa su a kwara guda ne. In ko ba su yi ba a siyasance, to ba za su yi nasara ba, hatta ila mai kiyamata ba za su yi nasara ba. Aiwa, a ra'ayina ne, fahimta ta ce. Sa'an nan in dai za su yarda da cewa akwai bambanci, kabilar ƙasar nan musulmi da kirista, sun ɗauki cewa waɗanda addinai ne su ne da muhimmanci nan bawa a wurinsu, ba su yi wace da su ba. Wallahi tallahi billahi, kabilun ƙasar nan gaba ɗaya, da ƙananan su da mai yawa da mara yawa, kabilan da za su ba addinan nan su aje su gefe, su ce mun yi watsi da addinin ma ba mu son sa, wallahi cikin wata 3 su so sai ta ƙasar nan, wata 3 su sai ta. Da za su zo a wurin siyasa su ce babu ruwanmu da ɗan arewa kake, ɗan kudu kake, kawai kabila mu kallo zuwa ne a zana kabilu yan ƙasar gaba ɗaya, an sa su kabila kwara guda ce gaba duk ciwon kan.
Ayya.
Gaba da duk muna tafiya ne emotionally, da manyan mu da malaman mu da uwayen mu mata da jikokin mu da kakannin mu, gaba ɗaya mu emotional muke tafiya. Shi kuma mutumin da ke tafiya emotionally, duniya ka faɗa mai a psychology ya fi kowa sauran control, an fi kowa juya shi, saboda ɗan magana kwara guda za ta yi da batin ɗinsa daga aƙida su zuwa wani abu. Magana kwara guda tana da batin ɗinsa, tana da destruction ɗinsa a wurin siyasa, tana da destruction ɗinsa. Me ba misali, ai akwai ƙabilu a Jos, ai sun san suna da history ɗin matsala, inda ba emotional suka ba, Sun san waɗanda ke wa bala'i, da sun yi identify ɗin su wani da suka ce ku ne ke bala'i mu, babu ruwanmu da addinin Musulunci, babu ruwanmu da Kiristanci, da matsalar ma bata faru ba. Amma ba sai amfani da a Kaduna sun yi experience ɗin case ɗin, amma ba su amfana ba. A ƙasar Hausa an yi experience case ɗin, amma ba amfana. A ƙasar Borno an yi experience ɗin case ɗin, matsala kwara guda ce. Yau da za a ce ƙabilun ƙasar nan su haɗa kansu, wannan ƙabila ƙwara guda da take sa ciwon kai da ba ta sa ciwon kai ba, amma ta fahimce mu, ta karance mu strategically. A psychology mu emotional people ne. Ai an kamar abu za mu zo mu tafiya, kuma gobe da an yabe mu za mu koma inda muke. Bar ƙasar 'yan mata muke rawa, 'yan mata ana gaba ana baya. Mace kaɗai ce a duniya saboda ita emotional ce, za ka yi mata walakanci da komi, da ka fara tura mata text na "I love you", wallahi ke mata duk matan duniya ke yi suke, kuma ƙarya kake yi ba, kuma wallahi ta san ƙarya kake, amma za ta sake yadda. Mace ce namiji zai cuce ta su ɗaya, ya cuce ta su biyu, in dai ya iya daɗin baki, ya iya yaudara, to wallahi sai ya wini ɗinta. To ka dai ka dibi kwakwalwar ɗan kudu gaba ɗayan su, ban rufe maka, tun daga professor, tun daga dakta, tun daga wani wanda ya kware a siyasance, a addinance, ka diba ana yabansa ba an yanka shi, ana magana addini an yanka shi. Su kuma waɗanga mutanen shi suke su bar kowane addini saboda strategy. Mu kuma duk yawan mu kabilun ƙasar nan ba mu yadda mu bar wani abu ba saboda strategy. Mafi yawanci matsalar mu ba mu da strategy, ba strategy kamar ba. Shi kuma mutum emotion ba strategy ba ne. Duk emotion bai zama strategy a duniya, saboda shi matsalar sa ana yaba su zai kama rawa, ana so kasa zai taso gaba ɗaya. To maƙiyanka dole ya soke ka, maƙiyanka dole ya ɓaci ka, maƙiyanka dole ya bata maka suna, amma ba waɗanda adda muhimmanci ba, duk waɗanda ba su da muhimmanci. Me adda muhimmanci? Ya kake kallon maƙiyanka ke tsara tafiyarsa? Duk waga kuwa da ake yi tun daga yan Ibo yar kowa ma da ake duk waga kuwa da suke yi, da za ai yanzu su sun san cewa sun yi nasara, ba za a samu rana ba a ce ƙabilun ƙasar nan gaba ɗayansu da ƙananan su da 'yan siyasar su da malaman addinin su su zo su haɗa kai su ce a gyara ƙasa. Sun sani ba a iya ba, saboda sun yi nasara a wurin raba mu, a wurin strategy, sun yi nasara a wurin shiga cikin su yi abin da suka ga dama, sun yi nasara. Me yasa ka gani duk da yawan mu sai an je ana da duha a wurin sauran siyasa, a wurin fatinan siyasa ma da ake yi strategy ne? Duk wani party da za a je sun je sun aza 'ya'yansu, shi ake ce masa strategy. To yanzu ɗan kudu shi fa party yake kallo, kuma fatin nan wa ubansa, wa shugaban fatin nan, su ne. Maimakon kai ka ɗibi 'yan uwanka ba party ba, ka zo ka sake sabon tafiya, ka ce ina da capacity da 'yan uwa 'yan indigenous, zan haɗa su, zan yi communication da su. Su kuma da suka gano cewa kai party kake bi, ba 'yan uwantaka kake bi ba, sai suka yi tsalle suka je suka samar da institution. Duk wani party zuwa da institution ɗin. To duk inda kake sun gano ka. Psychology mu suka karanta ba. Ba wai yaƙin bindiga shine ke tada hankali ba. Yaƙin bindiga don Allah wannan za a kashe wanda za a kashe ne, rai ya rai. Amma ana magana psychology ne. In na zanna na shiru, wallahi tallahi billahi, har yanzu 'yan indigenous gaba ɗayansu kwanta kwanta suke, saboda a strategy aka sanya su, an sa su cikin waton trap. Yana da wahala su fita cikin wanga trap ɗin sai sun yanki waton a siyasa sun bar geographically. In ba su bar ta ku gaya musu ba za su yi nasara ba. Waɗannan mutanen su ne fa za su gaba da wurin na ƙasa, an yadda in ba a yadda ba, saboda ba ranar da za a ciwa su ƙabilun kudun kansu gaba ɗaya zana da wahala mafiyanci a ce sun haɗa kai gaba ɗaya sun zo sun yaƙi matsala. Yanzu ku matsalar da ake da institute ƙasa mu ɗaya ce ake cewa ana kashe wani ɗan uwanka ɗan indigenous, yanki guda ba ku yi kutla kwara guda ba ku ku hana matsalar. To inda ba ku iya gyara matsalar ku gaba ɗaya a matsayin kuna indigenous, to kuna tunanin ko da su biyar ne muna iya su? Ai yaƙi strategy ne, ba ƙarfi ba ne, ba magana ba ce. Magana tana taimakawa ne wurin wayar da kai, amma shi aikin strategy kwara guda na wata 5 yana iya rusa wancan strategy. Shi wancan ba da magana kada yake maka ba, da strategy. Inda wani abu da zai haɗa kan 'yan indigenous ba zai yadda ya haɗa su a party ne, ba za su yadda 'yan indigenous su haɗu ba, ba za su yadda ba.
Sanda da ake yi ƙarfi ko ita an hana 'yan indigenous gaba ɗaya 'yan sanda su haɗa kansu, ba zai yi ba. A soja ma an hana 'yan indigenous su haɗa kai su tackle da matsalar ƙasar, ba zai yi ba. Mene mutum ne ƙwara guda kawai yake ta rawa da bazarsa, yake rawa da capacity ɗinsa. In an ka zo ko makiyinka ne ya yi abu, ka faɗi gaskiya. Shine tsari na adalci. Wannan shine tsari na adalci in muna son mu gyara. Ba da emotion za mu gyara ga matsalar ba, a'a, sai in mun yadda motion ma 'yan indigenous ɗin mun yadda abu kwara guda ne ko a baki muke abu kwara guda ne. Don ka san shi Allah adali ne. Kar mu zo muna ta hayya hayya, muna kuwa, muna ma Allah ƙarya. Dan shi ne sai ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Idan muke cewa mu ɗan indigenous abu guda ne, muna son juna, wani irin cooperation mun kama junan mu lokacin da ake matsala, mu haɗa kai mu a gurin ce ƙasar sai gyara tun daga manyan sojojin mu, tun daga manyan 'yan sandan, tun daga manyan matasan, tun daga masu ilimi. A za a cewa mutum waɗanda ka so gaba ɗaya a ƙasar nan ba su wuce 2% ba, 3% gaba ɗaya duk yawan ƙasar na ce su suka samu ciwon kai. Kai, ya kamata psychology ma a tambaye shi. Ya kamata wannan kwakwalwar ta mu a zanna a gani shi in akwai matsala a cikin kwakwalwar nan gaba ɗaya cikin ciwo gaba ɗaya ƙasar nan, to a gyaran ta. A ba kowa ka ba ku ne da kowa. In kana so ka gyara gidanka, ni yanzu wallahi na mutanen blame ɗin su ma na bari. Dan me? Saboda a ce duk wajen 90% gaba ɗaya na ƙasa nan ba ma gyara matsalar, waɗannan mutanen za su ta control ɗin mu. Duk inda an ka ce an ka tara wata hayana su control ɗin mu. To in ba za mu zanna mu gyara matsalar mu ta cikin gida ɗan indigenous, shin duk gaba ɗaya ƙabilun nan, ƙananan ƙabilu da manyan ƙabilu waɗanda a asalin ƙasar nan sun yi da junansu? Ran da suka zo suka yi da junansu suka haɗa wuri guda, daga ran da za a fara aiki. Ran da suka yi watsi da addinin Musulunci da Kiristanci, daga ran da za a fara aiki. Ran da suka yi watsi da siyasar geographically, daga ran da za a fara aiki. Ran da suka yi watsi da duk wani abu suka ce su 'yan ƙasar da suna son gyara, daga ran da za a fara aiki. Suka ga abin da ke son faɗa kenan. Bari in ba ku dama. Assalamu alaikum. Ke son faɗa kenan.
Rumi, kai ne ka canza suna ka sa kanka Bamaguje? Kai jama'a. Gaba ɗaya, Malam Rumi, malamin addini da kansa ya canza suna ya sa kansa Bamaguje. Gaskiya aiki ya fara kyau. Abin da gaskiya Bamaguje ya faɗa, idan mutum ya tsam da ransa, in dai ya san me ake nufi divide and rule, to wannan maganganun in mutum ya amfani da ƙwaƙwalwarsa, to ba za mu bai Fulani dama ba. Domin a gaskiya 'yar Allah, kira da mun shayi, ina tsammanin shekara 5 da ta wuce, sai da na fito na ce Kiristoci ku zuba ido, za ku ga sababbin Kiristoci dubbannai na Fulani suna ficewa daga Musulunci suna shiga Kiristanci. Na ce kar ku yadda, kar ku amince da su, ku buɗe zuciyarku. Yadda suka yi taking over ɗin masallaci, haka suke so su yi taking over ɗin coci. A lokacin nan ma ba a daina sallah a bayansu ba, ba mu ma fara kira a daina sallah a bayansu ba. Na ce sun ga a masallatai ba su da ƙarfi. Da za su haɗa faɗa a masallaci, si ka ce arnan arewa, kafiran arewa, abu fa za a yi a fa Palestine da Isra'il. Kaga an zo an aje gidauniya ana tara kuɗi ana kuka ana kashe musulmi. Abu za a yi a Afghanistan fa, abu ƙauyuka ƙauyuka tsofaffi ai ta karɓe musu dukiyarsu, za a taimaka wa musulmi ɗan uwan musulmi. Gwagwarmayar nan ta fito ta hana. Za a je ƙauye malami i magana ba mai kallon sama. Hatta kai ta kawo malamai suna cewa ku rabu da waɗannan 'yan iska ne, matan nan ta fitar da su daga Musulunci. Na ce musu to ku sani fa za fa su sa ai tashin hankali tsakanin musulmi da Kiristoci. Da yawa Kiristoci sun biyo ni suka ce min ai idan suka fice daga Musulunci ba za su yi ta'addanci ba. Ai Musulunci ne yake sa suke ta'addancin. Wallahi haka wani faɗa min. Ya ce su a addininsu na Kirista mutum ba zai iya ta'addanci ba. Na ce masa kakanninka nawa ne, na nawa ne suka shiga Kiristanci? Sai ya shiru. Odiyoyin ina tsammanin suna nan da muka yi musanyar wannan maganar. A maganar nan ina tsammanin za ta shekara 3 ko 4, amma zancen za a shiga Kiristanci shekara 5 ne ina tana da shi. Na ce Musulunci ne yasa suke ta'addanci? Ice i.
Na ce to ai Hausawa sun shiga cikin addinin Musulunci fiye da shekara 1200 kafin Fulani su shigo ƙasar Hausa. Ka san wannan? Sai shiru, ya ce gaskiya ban sani ba. Ai ni a sani na Fulani ne suka kawo Hausawa addinin Musulunci. Haka ya faɗa. Na ce to na farko kai baka da ilimi ma, baka san tarihi ba, ta wacce hanyar zan fito mu tattauna da kai? In dai kai baka san Hausawa suna cikin addinin Musulunci fiye da shekara 1200 kan Fulani su shigo ba, kake ce Fulani suka kawo Hausawa Musulunci. Na ce to na yadda. Me yasa da aka kawo Hausawa Musulunci Hausawa ba sa ta'addanci? In ce ka taɓa ganin shugaban ta'addanci Bahaushe? Ya ce a'a. Ka taɓa ji Bahaushe ya fito a mambari ya zagi Kirista? Ya ce gaskiya mu mun ɗauka waɗanda suke zagin mu Hausawa ne. Na ce to yanzu da muke ɗora hotunan su muke ce Fulani ne, ka yadda Fulani ne? Ya ce i. Na ce to za ka ban Bahaushe malami guda ɗaya da ya buɗe mambari ike zagin Kiristoci? Ya ce zai duba. Na ce to na baka. Bai da muka yi wata 3 bai mun magana ba. Sai na bi shi a dandalin mai kenan nan kuma har yanzu a dandali. Na ce ka ce in baka lokaci za ka kawo min Bahaushe malami da izagi Kirista. Sai ce gaskiya na je na tambayi mahaifina domin shi yana yin sallah. Ka jo ta lalata. Na tambayi mahaifina domin shi yana yin sallah a da ya tuba ya shiga Kiristanci, ya sa mu ma muka shiga Kiristanci. Kuma na tambayi mahaifina ya ce gaskiya su Hausawa ba a san su da faɗa ba, ai dama suna cikin Musulunci, amma su ba sa faɗan Musulunci, ya sa ma Fulani suke ce muku maguzawa. Seriously? Akan ba ma ta'addanci ake kiran mu maguzawa? Ya ce haka mahaifinsa ya faɗa. Mahaifinsa fa yana sallah, ya bar sallah ya shiga Kiristanci. Kaga adalci ike faɗa cewar Hausa ba sa tashin hankali akan addini. Amma duk da haka ina so i kare musulmi, ya kare Kiristoci Fulani, kuma wallahi ba Bafulatani ba ne. Ba Bafulatani ba ne. Ya faɗa mun komai nasa, ba Bahaushe ba ne, ba Bafulatani ba ne. Amma tsabar an gicciyar da ƙwaƙwalwarsu su Kiristocin, Musulunci ne isa ake ta'addanci. Sun ƙi yarda cewar ta'addancin a jikin jinin Fulanin yake. Na ce to ka koma ka samu babanka ka tambaye shi, tunda da shi yana sallah a masallaci wa ike zigawa ai ƙiyayya? Wallahi tallahi da bakinsa i faɗa min ya ce don Allah hajiya ki haƙuri, gaskiya ba na son musulmi, ba na ƙaunar Hausawa akan musulmi ne. Na ce seriously? Ce wallahi. Ya ce amma yanzu na gane Hausawa ko musulmi ne ko 'yan gargajiya ne ko Kiristoci ne, su ba sa faɗan addini. Na cewa ya faɗa maka? Ya ce babana. Ya ce a ba ɗan Fodiyo ne ika Musulunci ba, a maganar ki gaskiya ce. Na ce to ku jahilai ne ma, ta ƙaƙa za ka yi faɗan addini kai jahili a addinin naka? Ni yanzu in ban san komai a Musulunci ba, zan iya faɗa a Musulunci ba. Amma in na san Musulunci ka faɗi wani abu wanda ba daidai ba, zan ce a ba daidai ba ne. To gaskiya Kiristoci suna da imani addinin Musulunci shine ta'addanci. Gaskiya wannan ita ce gaskiyar. Babu wani Kirista ba za ta 'yan tsakiyar Najeriya, babu wani Kirista ɗan tsakiyar Najeriya da zai tsaya i karatu ya ce to ku tsaya mu koma tarihin Hausawan nan. Shekara 300 da wajen 70 suke addinin Musulunci. A ina tarihin da suka taɓa kawo wa kakanninsu hari lokacin da suna yawo da bante? A ina tarihi da suka zo suka yi da'awa? Bahaushe a tarihin sama ya tafi daga wannan ƙauye ije wancan ƙauye i da'awa ya ce zo ka shiga Musulunci, Bahaushe bai yi. Domin ba mu imani addinin gaskiya sai ka yi tabishir ko ka yi da'awa ba. Duk Kiristan zai tafi ƙauye ya ce wai a shiga Kiristanci yana da benefit. Ba Musulunci ba ne, a ba Kiristanci ba ne. Kuma duk musulmin da zai ka yawo da'awa a zo a shiga Musulunci, ƙarya ake, yana da wani benefit da ake samu a kai. Wanda zai ɗaga Babil yana zagin Kiristoci yana ƙaryata su, to wallahi ƙarya ne, ba musulmi ba ne. Wanda zai ɗaga Ƙur'ani yana zagin musulmi, yana kafirta mu, yana cewa mu 'yan ta'adda ne, to wallahi ƙarya yake. Dole ne kamar yadda Rumi ya faɗa, ko kuma Bamaguje ya canza sunansa ya sa kansa Bamaguje, yadda Bamaguje ya faɗa, dole ne sai a ƙasan nan mun aje addini a gefe. Kowa i addini, amma mu san muna da 'yan ta'adda a cikin jinin jikinsu ike, su ne Fulani, tun daga kan ɗan Fodiyo har ya zuwa Turji. Shure-shure baya hana mutuwa.
Duk inda ka kai da wayanka da dabararka ka ce za ka kare Fulani, ba za ka iya kare su ba. Fulani su ne 'yan ta'adda a Musulunci, kuma su 'yan ta'adda ne a Kiristanci. Mun ga ɗan uwan wannan, ya ake da suna, Dikko Raɗɗa, gwamnan Katsina. Ɗan uwansa ne, cousin ɗinsa ne, iyayensu uwa ɗaya uba ɗaya ne, babba ne a Izala. Ya koma Kiristanci, ya ce suna da makamai. Sun ce su Kiristoci suna da makamai, za su iya afkawa Musulmi su gama da su. Ban taɓa jin wannan maganar a gurin Kirista ɗan ƙasa ba, amma na ji a gurin Bafulatani. To gaskiya muna da aiki a gabanmu. In dai wannan addinai ba mu ajiye su a gefe mun ɗauki humanity mun sa a gaba ba, to wannan masifar yanzu aka fara gani. Da a masallaci ake ce Allahu Akbar ake kisa, ba za a ɗauki lokaci ba za a ce haleluya a saki bam. Yadda Fulani suke a Musulunci haka za su yi a Kiristanci. Mai ido biyu zai ga, ku rubuta ku aji, ban ce ku yadda ba. Gaskiya ce tana da ɗaci, ba kowa ake so iji ta ba. Yawwa, ba kowa ake so iji ta ba. Duk wani ta'addanci in ka kalle shi a masallaci ake ƙirƙiro shi. Duk wani ta'addanci in ka kalle shi Fulani suke jagorancinsa. Shugaban mai musulmin gaba ɗaya da ake ce si sarki ma ice, inda duk duniya babu sarkin musulmi, duk duniya ba wata sarauta sarkin musulmi, ko a Saudiya babu sarkin musulmi, amma a Najeriya da akwai sarkin musulmi. To duk ta'addancin da ake a ƙarƙashinsa ake yi. Shi ike direction ɗin duk wani ta'addanci da sunan Musulunci, kuma shi ike mulkar Kiristocin, suke tsoronsa, suke durƙusa a gaban, suke lasar takalminsa da wannan dai addinin na ta'addanci. Kiristoci lalatattu 'yan siyasa ba sa iya komai sai sun je gurin Sa'adu. Musuluncin dai shi ike ba ku rigar kuke sakawa, musuluncin ta'addancin. Don haka duk wani Kirista ɗan siyasa ɗan ta'adda ne, domin yaron 'yan ta'adda Fulani ne. Wannan shine gaskiyar. Yawwa, duk wani musulmi ɗan siyasa inda yaron Fulani ne ɗan ta'adda ne. In kai musulmi ne, in kai Kirista ne, he ka koma gurin Fulani ka durƙusa su baka wani mukami, to kai ɗan ta'adda ne. Duk musuluncin ka, duk kiristancin ka, ɗan ta'adda ne ku. Saboda haka muna da 'yan ta'adda 'yan siyasa, muna da 'yan ta'adda sarakuna, muna da 'yan ta'adda malamai na Musulunci, muna da 'yan ta'adda malamai na Kiristanci, muna da 'yan ta'adda samarin Kiristoci, muna da 'yan ta'adda samarin Musulmi, kuma dukkan su Fulani. Wanda ike so iji iji, wanda baya so i mutu, ije i jefa kansa a teku, i tafi Legas i jefa kansa a teku, kifi i cinye shi. Amma wannan ita ce gaskiyar. 6 ne yau ga watan 5 shekara ta 2026. Allah maji ta mu ci.